Kalikina ne ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai ta tashar don ku yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu.
To, madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, barkanmu da safiya. Barkanmu da arzikin kasancewa da juna a cikin shirin wannan rayuwa a wannan babban zaure mai albarka. Kamar yadda aka sani, Asma'un Kano da Jigawa tare da Baba. Baba, barka da sauka.
To, da Asma'u da masu sauraron mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan mun tashi cikin koshin lafiya.
To, alhamdulillah, ma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana. Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana.
Amin.
Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu, addinin da muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka kare mu da lafiya, ka ba mu abin da lafiya za ta amfana.
Amin. Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta da iska da zuciya, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba.
Amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, aka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya.
Amin.
Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda aka sani dai, Asma'un Kano da Jigawa a daidai wannan lokaci kuma inda muke tattauna batutuwa da suka shafi rayuwa don ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma kamar yadda ka sani, Tijjani, shiri ne mai takin gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba, kuma bulaliya kan hanya ko?
Na'am. Haka ne. Fyaɗe yaro, fyaɗe
fyaɗe babba. To, ka san bulaliyan mu jiya akan mutanen unguwa suka kasance. Jiya mun samu manya-manyan baki da suka shigo wannan shiri mai albarka, inda muka kasance da Adamu Abubakar Fiya-Fiya, kwamanda zanal da ke yankin unguwa uku 'yan awaki, wanda ya shigo ya mana bayani irin jajircewa da irin horo da ya samu akan abin da ya shafi aikin kwamiti na vigilante kenan, wanda ina unguwa, wanda kuma kullum abin da muke ta kiran al'umma kenan a kowace unguwanni, ya zama na cewa an sami irin waɗannan zakwakwaran matasan wanda zai zama na cewa sun ba da gudunmawa.
Haka ne. Haka ne. Na unguwa. Haka ne.
Sannan a hannu guda kuma muka kasance shi ma da ɗaya kwamanda na yankin Gaida ko?
Eh, wato Shekarar Aliwa.
Shekarau Ali, wato Cinnaka.
Baka san na gida ba.
baka san na gida ba, wanda ya yi mana bayani cewa shi koda yakan yi wa yaransa, ‘'ya'yansa bayanin cewa kafa wanda ya ɗauko masa rigima.
Yawwa.
Duk wanda ya ɗauko rigima fa A kansa, ba za su yadda ba.
kansa. Haka ne. Sosai.
To, abin da nake gani shine, wato kasan abubuwan harkar tsaro. Dole al'umma, kamar yadda muna yawan ji jami'an tsaro na bayani cewa harkar tsaron nan ta dawo Hannun al'umma.
Sosai.
Menene ku ta dawo saboda unguwanninsa ne.
Haka ne.
Su suka san matsalar yankin su, su suka san abubuwan da ke faruwa lungu da saƙo.
Lungu. Sako, haka ne.
Misali yanzu, misali kaga kamar yawan su, adadin yawan su, kowa ya san cewa yawan su basu cika yawan da za su iya aikin da ya kamata a ce duka ko ina lungu da saƙo sun yi.
A ce ko ina suna nan.
Shi isa yawanci zaka ga akwai irin yan constabulary ɗin nan da su kansu mutanen PCRC ɗin nan masu taimaka 'yan sanda a hannu guda.
Haka ne. Na'am.
To, abin da yake ta faruwa shine wato sun yi wani bayani jiya da ya ɗauki hankali na.
Na'am.
Wanda shi nake so mu kalla mu kuma ba wa junan mu shawara. Unguwannin nan dai namu ne.
Kwarai.
In dai ana samun irin kamar jajirtattu kamar irin su fiya-fiya, shi ban sai da zan ce masa shi yana layin matasa, tunda na ga shi ma ai babba ne, ba za a ce masa yaro ba.
Matashi ne.
Matashi ne shi ma ko?
Matashi ne ƙwarai da gaske.
Ko da ke kai ma baba ka ce matashi ba dai shi?
Ai kin san matasa, in aka ce matashi ai ya fara daga inda muka ji, daga shekara 50 zuwa 18.
Lalle baba ka ebo da yawa ta.
A to ai
Ka ga misu ma ka ba shi dariya.
Eh, to ai in aka ce mata aka tafi 60 kuma to girma ya zo. Au 60 au 70.
Saba'una.
Eh.
To kuma su ce duk a shekara 50 matashi ne.
Eh, to ai kin san shekaru 60 nan a zama uku ake raba ta ai. 20 ta ƙuruciya, 20 kuma ta an kawo misali irin ƙarfi da tunani. To ana shiga ta again ta wata 20 ɗin ta 60 ɗin, to nauyi ya hau kanka.
To baba matashi. Yanzu baba kana ji matashi?
Na.
Ai, so muke kamar irin ku matasa?
Eh, na'am.
Da kannan ku matasa.
Gaskiya ne.
Da yayyan ku matasa, da abokanan ku matasa.
Matasa, na'am.
Da ƴaƴan ku matasa. Ko kuwa?
Kwarai da gaske.
Da kannan naku kamar yadda na faɗa.
Haka ne.
Wato wani abu ne yake faruwa. Ya kamata mu ja hankalin kanmu da iyaye. Tsaron nan fa da ake bada a unguwa. Mutanen da suke zuwa su tattara kansu su bada tsaron nan, mafi akasari abin da yake faruwa ba wani abin ake musu ba.
Gaskiya.
Wato ɗan abun da ake bada ma a ce sun kula da tsaron al'umma wani lokacin bai taka kara karya ba, amma ba a iya saukewa.
Taka kara.
Yanzu idan ka yawa, yanzu idan ka duba sai kaga ana ta fama irin ɗan haske da za a haska ɗan fitila, ɗan wani abu da za a kara haka a hannu da za a ɗan ji motsi a riƙe a hannu na barazana.
Sai ka rasa kuɗi. Fitila. Ɗan gora da za a ɗan ji motsi. Eh, saboda kare kai.
Yau saboda kare kai wani lokacin ba a yi. Kuma akwai abin da fiya-fiya yi magana ya ce mafi yawa wallahi rashin haɗin kai ne.
Haka ne. Haɗin kai. Kwarai kam.
Yace a unguwa yanzu misali a ce unguwa ko 200
Ko 150 50.
Aka ce za a tara.
A gida gida.
A gida gida za a dinka badawa.
Eh, duk wata.
Wallahi tallahi za a samu wani abin da za a iya taimakawa unguwar da shi, ba wai lallai fa sai ka abin da ya shafa harkar tsaro ba. Abubuwa da yawa ya kamata al'umma unguwa unguwanni su rinka yi saboda a rinka samun daidai.
Sosai kam.
To amma ka san akwai wani abu da ke faruwa, duk abin da aka sa masa ka'ida. Ka gane?
To Nauyi mutum
Na gama ganewa. Ko a makaranta kake ko a ina kake, duk wani abu da aka ce kaza an ware shi ka rinka badawa, ko da naira 50 ce ko fa 20 ko 10 ce.
Eh, a wata.
Eh, aka ce wallahi da gobe sai Allah sai ka ji ka gaji. A abu ɗaya ne mutane zaka ji irin sun ware za su iya bada su ji ba kyashi bane in tara musu ake kamar adashi. In tara musu ake, amma in dai sun san
Shi ma adashin baki ji kirarin da ake masa ba.
Amma in dai sun san cewa wannan kuɗi in suka fitar da shi ba fa asusun su zai je ba, kuma ba wani abu ne su ba wannan ɗinsu ba.
Ai. Za su mora ba.
Gara ma ai an kace ba wani abu za su mora ba, za su moran mana.
A wannan Ta unguwa, eh.
Tunda magana ake ta unguwa ko kuma duk abin da aka yi wa da kuɗin wannan unguwar haɗin kai ne ga baki ɗaya za a haɗu a gyara ko.
Kwarai kam. A gyara sosai.
To amma wallahi talla abin da zai baka mamaki shine abin da za a yi wa unguwa ba abubuwa ne da wanda ya kamata a ce wai ana jiran yanzu misali sai a ce gwamnati, to gwamnati misali ta kawo jami'an tsaro, to ta ba da su yadda ya kamata, ko kuma wani abu za ku yi. Yanzu misali akwai lungun da kai ka sani a cikin garuruwan nan wanda in dai ba kai haifaffen lungun ba ko bako ne ya zo wallahi baka isa ba, in ka tafi kama mai laifi in ya sumbule ta sai dai ka gan shi a tsakar gidan wani gidan.
Lungun ba ne. Kwarai da gaske.
Haka ne ko baka ba?
Sosai kam.
Amma dan unguwar ya san gidan.
Ya sani. Ya sani.
Dan unguwar ko wani abu aka yi ya sani, shi zai iya zuwa ya bada wani information irin bayanai na sirri na cewar ga abubuwan da yake faruwa.
Kwarai da gaske. Yace in ma an bi ta nan ga ta inda za a tare.
Yawa kaga za su tare. Fada da ake yi irin fada na daba ko wani abu da ake a unguwa, Tijjani, wani ne zai zo ya maka, wani ne zai gyara maka.
Ina.
Ko da kuke unguwa kun san dan gidan wane da dan gidan wane dan gidan wane sun fi kowa rigimar daba.
Su ne masu gayya.
Su ne masu gayya. To abin da ke faruwa shine yawanci ko su 'yan sandan jami'an tsaro kamar yadda fiya-fiya ji ya faɗa cewa suna samun horo horo daga jami'an tsaron, ka kula ai ya gogo a aiki.
A sosai kam.
Kuma ya faɗi irin guraren da ya je aikin nan da irin ƙwarewa da ya samu.
Kwarai da
Ko.
Kuma ya zo yanzu ga matasan namu a nan, su ma ya ɗauke su yana ba su wani horo.
Yana ba su horo.
Wataƙila kuma ba ma a nan yake ba, daga Kaduna ya tsallako, mun ji dan Kano ne shi, amma mafi akasari a Kaduna yake aikinsa, amma ya ba wa jihar Kaduna gudunmawa, ya kuma zo yanzu yana ba jihar Kano gudunmawa.
Tunda asali. Sannan ya ba jihar Kano.
To me ya kamata ku yi da ƴaƴanku da suke ƙarƙashin sa ko suke irin wannan?
Haka ne.
In dai za a samu irin waɗannan unguwanni, akwai su, za a gansu masu jajircewa, masu tsaya tsayin daka akan a unguwa ta gyaru.
Ta gyaru.
Amma wallahi tallahi iyayen yaran su ne babban matsala. Kai ka sani, ni na sani, masu sauraro sun sani, wannan abin shine yake ƙara su kurkutar da unguwa, yake lalata.
Masu sauraro sun sani. Ai su a asma soyayya ce wadda me ake cewa wadda ba za ta amfani al'umma ba, kuma shi kansa wanda ya dora wa kansa wannan bakar soyayyar ba za ta amfani shi ba, saboda in aka tashi daga farko babban tashin hankalin kafin ma abin ya samu al'ummar unguwa, to kai zai fara samu na farko kenan. Saboda in yaro ya je ya ɗauko maka magana ma, misali ba abin da zai fita ma da hankali irin kiraye da kiraye ma, ka ji an ce nemo shi da farko kenan. In ma baka nemo shi ba, to in tsautsayi ya zo kanka, kai za a fara tuhuma tukunna, a fara riƙiya ga sakaci, sannan kuma fargaba ta zo, rashin lafiya ta zo ta kama ka, wanda kai akan kanka yaron nan misali in aka zo kuma za a hukunta shi, ka ce an riga an tsane ka. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, su kansu mutanen unguwa waɗansu suna ƙoƙarin su ga sun zo sun ba da gudunmawa a Asma'u. To amma gudun misali me zai je ya kai ya kawo babban tashin hankali, za a ce ai wani ko dan sa ido ne, ko kuma wani ya takurawa al'ummar unguwa, to daga nan ko kuma a zo a ringa masa barazana, kamar yadda shi Cinnaka ma ya riga ya faɗa. Wannan nima abin ya ja hankali na matuƙa da yake magana zancen zaki ga cewa ane musu irin kamar barazana a Sama'u. Su ba kamar yadda riga ya faɗa ma, ya kai wajen shekara nawa yana aikin nan, amma babu wani wanda zai zo ya ɗauki wani abu ya ce gashi. Kuma kamar yadda ya riga ya fiya fiya ya faɗa, in aka zo aka ɗauki wannan kuɗaɗen aka bayar a unguwa ne, za a ringa ƙaro irin abubuwa da ya shafi unguwa wanda na tsaro ne, wanda ku akan kanku in kuka riga kuka wannan abun ba ku da matsala. Dukkan wani abu za a zo, hatta in abin hawa wannan Asma'u, in aka ce za a tara wannan kuɗin, in Allah ya yarda yanzu aka wani ɗan lokaci ana tara wannan kuɗaɗen, ba wani amfani ake da su ba. In Allah ya yarda har abin hawa za a iya ƙoƙari a siya abin da ya shafi ko babur ko mota ko kuma makamancin wannan, wanda in abu ya taso tsakar dare za ki ga ƙoƙari suke. Yawanci ba cikakken wani bacci suke ba. Me ko ba cikakken bacci suke ba? Mutane ne za su zo da rana ba bacci suke ba, da daddare ba bacci suke ba.
Tunda kowanne da aikin.
Kowanne da aikinsa.
In ka kula suna zuwa wajen sana'o'in na yau da kullun su yi harkokin su, sannan kuma da daddare kuna kwance su zo, zaka ji suna ta yawo suna cewa, duk da dai kamar yadda ake ta magana cewa ba a rasa bara gurbi a cikin su, amma dai mu duba irin aikin da suke yi da kuma irin gudunmawar da suke badawa, ya kamata a taimaka.
Suna zuwa gurin sana'a su. Kwarai da gaske. Suke yi.
In kana da wani abu da zaka taimaka musu, ka taimaka.
Haka ne. Haka ne.
Sannan idan aiki ya biyo kan ko ɗanka ne, kamar yadda cin naka ya faɗa, ya ce ko a gidansa ne, ya ce kar su ja rigima, amma in suka jawo shi, in aiki ya biyo ta
kansu, to bai san na gida ba.
Bai san na gida ba. Shi sa ma ya samu cin nakan sa bai san na gida ba.
Gaskiya ne. Kwarai kam.
Don haka abin da ya kamata a yi shi na unguwa kuke, wakilan da suke unguwa a rinka mutunta su. Zaka ga yawanci duk wani shugabanci zaka ga ana sai ga mutane suna zamewa, ba sa son su bi shugabanci. Daga lokacin da aka rasa shugabanci, daga lokacin ake samun matsaloli, saboda ba jagora, ba wanda
Haka ne. Wanda zai ce ayi ayi, wanda zai ce a bari a bari.
To yanzu akwai kamar shi wani shi ma komanda a can wata unguwa yake gaya min, yace wallahi tallahi, yace shi dan Allah ya ɗauko harkar nan zai yi, amma wallahi yace mutanen unguwarsa saboda ba su da haɗin kai, ya fara ji kamar ba zai iya ba. Nace a'a, nace ka ci gaba da yi, shi aiki irin wannan na taimako baka san abin da Allah zai yi ba.
Lada ne.
Yace wallahi banda barazana da ake a turo musu da takardu, a ce za a kashe su, a ce za a yi kaza, a ce za a yi waye, yace wallahi, yace amma a babban matsalar sai yace suna da yara fitunannu a unguwa waɗanda ba sa jin magana, rigime-rigimen su yayi yawa ga harkar. Yace haka yaran kwanaki suka je suka karɓo wayoyin mutane, wayoyi ne aka sace su, amma da suka zo su kuma aka anan aka kawo yaran, aka kawo musu ajiya fa aka kawo musu wayar, sai aka je ake neman yaran, sai iyayen suka ɓoye su, suka iya da ƙyar suka ba 'yan sanda haɗin kai, aka je aka ɗauko su.
Aka kawo.
Yace wallahi tun da aka yi wa yaran nan hukunci, yace wallahi tallahi ko sanna ba ta haɗa su da 'yan unguwa.
Sun zama ya zama abokin gaba.
Yace sun haɗe, yace ya shi ya zame musu abokin gaba. Yace kuma wannan abin da ya yi ne saboda ya gyara tarbiyyar yaran, ya gyara unguwan ma gabaki ɗaya. Yace idan irin waɗannan yaran za su zo masu mugun hali, wannan ya zo ya to da abokinsa, wannan ya zo su je su ɗauko abubuwan mutane su zo su kawo unguwar, kafin ka ce wani abu ka ankara, unguwar na ta zama matattara ta marasa jin magana.
Abokinsa ya je ɗauko shi wani guri. Kwarai da gaske.
Sannan kuma idan shi abu tun yana ƙarami ake cewa ko ake maganinsa, idan ya girmama ya zaka?
Gaskiya.
To irin wannan gaskiyar magana, irin wannan Tijani, sai 'yan unguwa sun kula sun fahimta cewa idan an gyara wa naka ba wai ana yin abu ba ne ba dan a lalata, ana yi ne dan a gyara. Idan har baka yadda an gyara naka ba, wallahi haka za a ta samun matsalolin nan.
Kina ka aka ce duniya ta so shi, sannan kuma da ma ka ce in ya ɗana kowa ne, in ya lalace kuma sai mai shi, saboda mutane duk guduwa za su yi su baka kai kuma a wannan lokacin ta yaya za ka yi ƙoƙari kaga ka dawo da tarbiyyar tasa? To amma aka zo aka samu wannan haɗin kan tsakaninka da al'ummar misali unguwa da wani abu, dan irin wannan abin ya taɓa faruwa a Asma'u. Akwai mutumin da yaron yana tunanin mahaifinsa wani ne, ya je kamar yadda Cinnaka yake faɗi, ya kiran sai tara sai ya gaya musu, ya ce to fa kada wani ya je ɗauko ta magana ya ringa tunanin ni wani ne ko zan iya zuwa in je in karɓo shi ko ina dangantaka da wani. Ya ce babu ruwana, duk abin da yaro ya je ɗauko a ciki. Ko lokacin da yaron ya je wannan laifin aka zo aka kama shi, ai cewa yake ai ya san ko kwana ba zai ba, ga kaza ga kaza. Ana zuwa ko baban nasa a gaban jami'an tsaro ya zo ya gaya musu, ya ce ni in ba ku hukunta shi ba, ya ce to ni zan yi shari'a da ku. To kin ga irin wannan da za a sami irin wa iyaye irin wannan wanda za su jajirce akan irin ƴaƴansu, ka nuna babu ruwa ka da cewar yaro ya je ya ɗauko babban laifi, to in Allah ya yarda su kansu yaran in suna tunanin za su aikata wani babban laifi, to insha Allah rabi in sun tabbatar in aka yi musu hukunci, to wani ma ba zai je ya ɗauko magana ba. Kuma a sama za ki ga cewar wallahi ba za ki gane mutanen nan suna aiki ba sai mutum ya jarraba ya kwatanta irin wannan aikin. Akwai ta unguwa da na zauna a Sama'u, lokacin da irin kamar irin yaran nan irin suka buwaye unguwan nan, sai ɗan kwamitin unguwa aka zo aka zauna aka ce to ya kamata lalle lalle a zo a san yadda za a yi, za mu kafin mu kawo inda suka san wannan aikin, ta yaya za mu fara ƙoƙarin yadda za mu kare kanmu. Asma'u, matan unguwar zuwa suka haɗa kai suka ce za su yi zanga-zanga a kanmu, dan ba za su fito a aikin da su ba, ba za su yadda mazajen su su fita ba. Akwai Asma'u gidan da muka wuce mun kai minti 30 muna jiran sai fito, saboda mata hana shi ta fito.
Wai nufin su ba za su bari
mazajen su nan ba, saboda a lokacin an yi wani abu ɗaya daga cikin mu ma Asma'u, wallahi irin wannan irin yaran abin irin harbaka zura ɗin nan, ita aka samu aka harba aka harbe shi a hannu gaba ɗaya hannunsa, inda ka san hannun wanda ya riga ya toye Asma'u, haka hannunsa yi. Muka je asibitin Murtala a wannan lokacin da aka ciccire wannan abin aka kwantar da shi. To shine fa matan suka ce lalle lalle ba su yadda ba, sai dai wai a je a nemo inda za a yi. Wallahi Asma'u haka
suna kwance su yi masa
aiki. Sai dai su irin wannan yan bijilante din A misali a kafa su a kawo inda kuma za su zo su kuma ana biyan su.
na wani unguwa?
Muka ce a'a wallahi Asma'u a lokacin Ai ban baki labari ba Asma'u, da muka dajirce Asma'u wallahi a wata 2 wallahi sai da muka kori wannan abubuwan da yake a unguwar tamu.
dan gari akan ci gari. Ga nan sace satan naku in kun yi shanya.
In mun yi shanya da rana suka ga da dare abin ya riga ya wannan, sai suka daina shigowa da
daddare. Kwashe kaya. Ba yanzu ya kamata mutane su gane, ka san mafi akasari yanzu tunda abin da na lura da shi shine ranar muke magana da wani jami'in tsaro nake fahimta da shi, nace bai fahimci wani abu ba yanzu yawanci zaka ga tunda akwai yan vigilante committee da yawa da yawa unguwa, zaka ga da daddare ana samun sauƙin tsallakawa, ana dan samun sauƙi, amma yanzu operation tsakar rana suke yi saboda wasu lokacin wasu sun tafi aiki, wasu sun tafi unguwa, ko wata mata gida ta tafi unguwa ko wani abu a irin waɗannan. To yanzu misali idan har kuna ba yan kwamitin ku dama a unguwa, kuna dan ba su dan wani abu, ai ba shi aka ce ku biya su albashi, tunda duk cikin su yawanci suna da aikace aikace, amma shi hasafi ko ya yake shi ma mutum yakan ji daɗin cewa bari da iya dan yi kaza.
To kuma ba ma iya biyan nasu zai ba su
Ai dama ba biya ba, abin da za a dan kula masa da shi din ma da wani kayan aiki kamar yadda muka yi bayani a baya yadda za a kula da abubuwan. To ko da ranar ne ma idan har ƴan unguwa suka ba da haɗin kai, kuma dole matasan nan na unguwa sai an kula da su. Magana ta gaskiya, duk wani abu da kuka ana yi a unguwa, ko ai sata ko ai me ko ma me, inda na aikata laifi ne, ko masu shashaye da suke da mutane ko faɗan daba, ƴaƴan unguwan ne, ƴaƴan mutanen unguwan ne, ƴaƴan su ne. Sannan kuma akwai matsala Tijani, mu iyaye mata muna da wata matsala gaskiya, sai mun cire wannan soyayya ta ƴaƴa sosai. Zaka ga uwa ce ɗanta yayi laifi yayi komai, amma ƙara saka shi take, tana ƙara ɓoye shi, tana ƙara tura shi, tana ƙara me ki fito da shi ayi hukunci.
ko da an zo ana neman sa ba,
Idan kina son ki ɓoye shi, Ki masa wannan ɓoyen, to ki hana shi aikata laifin.
Laifin.
Ki yi ƙoƙarin bashi tarbiyya mai kyau da ba zai je ya ja miki fitina ba. In har ku kika biki bashi tarbiyya ba, kika bar shi je janyo miki fitina, to ba ta yadda za a yi kuma ki zo ki ce wai lokacin da za a zo a tafi da shi wai ki rinka ɓoye shi a ƙarƙashi. Dan ke zama barazanar mutanen unguwa.
Mutane, Da ƙarshe.
Ga sunan muna ganin unguwanni da guda ɗaya wallahi tallahi zai lalata uwa ke ɗaya ɓata ƙari, zai lalata yaran unguwa.
Haka ne.
Kuma ba a isa wai a sai kaga an yi mata wai jarababbiya mace.
Eh, masifan, eh. To kuma ko da za a sami irin wannan masifaffiya a Asma'u, to ta zamanto ta jajirce akan yayanta. Menene kuwa? Sai kika tuna min da wata mata, Allah ya saka mata da alheri, Asma'u. Yanzu hakan nan ba mamaki tana jin mu. Ƴaƴanta duk irin wa'annan abin, Asma'u, yanda ta jajirce akan ko uban nasu bai jajirce akan yanda take ba, Asma'u. Dan yaro ne za ta in ya mata laifi ko ya je ya jawo mata, me ake cewa, ya jawo laifi, kafin uban ya zo za ta daka shi, Asma'u. Taimako duka na gaske fa, da yake kuma Allah ya ta karfa ce, babu wasa, Asma'u. Haka za ta kama yaron nan ta je ta kai shi kuma gurin jami'an tsaro kafin mahaifin nasu ya zo. To yaran kuma wallahi Asma'u, wani tun ana ganin kamar ta matsa musu a wannan time din, to yanzu gashi yaran abin da ta dora su.
Ka gane, in dai an yi magana ta gaskiya, dole mu hatsu mu haɗe mu gyara, dole mu haɗu mu gyara. Mu da muke unguwannin mu, dole mu yi gyara, mu ka gyara, mu cire son zuciya. Ka san jiya da aka yi hira da su waɗannan bayan Allah, mun ɗan jiyo ra'ayin masu sauraro a gari, tunda su ma ana ba su dama domin a ji daga gare su. Ina ga za mu je mu ji irin gudunmawa da su waɗannan suke ba da, kuma mu ji irin menene ra'ayin mutanen gari da shawarwarinsu.
A mafi yawan unguwanni da ke ciki da wajen jihar Kano, akan sami yawaitar 'yan sace-sace da zargin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da matasa kan yi, wanda hakan ta sa ala tilas ƙungiyoyin 'yan sa kai kamar irin su bijilanti domin daƙile al'amarin. Shirin Wannan Rayuwa ya yi tattaki tare da zagayen jin ra'ayoyin mutane dangane da irin gudunmawar da 'yan bijilanti suke bayarwa ba dare ba rana.
Mu 'yan bijilanci mun ɗauke su 'yan uwa, saboda me? Saboda aiki suke yi tamkar 'yan sanda. Dan kafin mu ga 'yan sanda mun ga 'yan bijilanti. To kuma 'yan bijilanti su ne na kusa da mu. Idan muka ga ƙyas su za mu je mu gayawa su, kuma mun san suna da wani tagomashi da suke bayarwa, kuma suna da baiwa wadda su ma kama 'yan sanda haka suke yin aikinsu. Shine gudunmuwar da muke ba su, kuma muna jin daɗin aikinsu wallahi.
Eh to gaskiya 'yan bijilanti yanzu tunda aka ke kafa su unguwa unguwa ana ɗan jin dama, dan kin ga sabanin baya da ake haure-hauren gidaje da sace-sace. To amma yanzu tunda dai akwai 'yan kwamiti ɗin nan ana ɗan jin daɗi. Gaskiya suna ba da gudunmawa, sai dai kuma mutane ai ta ƙara ba su haɗin kai. Ubangiji Allah ka shirya mana 'ya'ya shirin addinin musulunci, Ubangiji Allah ka magance mana, amma suna ƙoƙari iya gwargwado ka, sai dai Allah ya saka musu da alheri.
A gaskiya ana ji sosai, domin idan Allah ya haɗa ka da mutane waɗanda suka ba da haɗin kai game da 'yan kwamiti na unguwa, to ana jin daɗi sosai. Ya kamata kuma 'yan kwamiti, gaskiyar lamari ya kamata a ce 'yan unguwa suna kula da su, domin 'yan kwamiti ba ƙaramin aiki suke ba. Mafi akasari za ki ga mutum da iyalansa da komai ya hana idonsa bacci, ya fita wani lokacin sai ƙarfe 5 na safe ma to zai kuma gidansa. Taimako ne dai, su dai ba biyan su ake ba, Allah ne dai, Allah dai zai biya su. Saboda haka gaskiya ya kamata mu mutane unguwa mu ke tallafa mu. In mu aka ce mu fito mu zo mu yi wannan aiki, gaskiya ba iyawa za mu ba.
Eh, gudunmawa da suke ba 'yan bijilanci gaskiya muna jin daɗi. Bara munan da muke wajen diga suwan su ine mana amfani, ba ƙaramin amfani ba ma, suna yin ƙoƙari inda sace-sacen ma duk an yi sauƙi.
Gaskiya dai 'yan bijilantin nan suna ba mu gudunmawa a wannan unguwa ta, saboda da unguwan nan kamar kiwon ana kiwo ana yin ɗauke-ɗauke, an suka fito ana ɗaukewa, da ko wayar ka aje za ga an ɗauke ma. Amma gaskiya tun da aka fa mana kwamiti muka zo muka ji sauƙi. Gaskiya dai 'yan kwamitin nan Allah ya ƙara musu, Allah ya sa su fi, kuma mu ma 'yan unguwa muna ɗan ba su haɗin kai saboda aikin da suke yi.
Waɗannan kaɗan ne daga cikin ra'ayoyin da muka jiyo, bari kuma mu leƙa shafinmu na Facebook da FM Kano, tun da ma a nan ma kuna tare da mu, inda za mu fara da saƙon Mariya M. Aliyu, inda take cewa, gaskiya kwamitin unguwarmu suna iya bakin ƙoƙarinsu da shiga da fita na baƙin fuska da kuma tabbatar da tsaro. Haƙiƙa kwamitin unguwarmu na ba da gudunmuwa domin dai a gudu tare a tsira tare. Allah ya sa mu dace. Saƙo daga Umar Baban Yaya Sabon Gida. Shirin wannan rayuwa yana burge mu matuƙa. Allah ya ƙara basira Baby Nice, Allah ya albarkaci rayuwa. Sako daga Abdulkarim Mai Kanti Sheka. Shi kuwa saƙon Aliyu Maula Yar Gaya cewa yake, gaskiya kwamitin unguwa yana da matuƙar mahimmanci domin za a ga sace-sace da shaye-shaye duk ya ragu. Abubakar Bala Ɗorayi kuwa faɗi yake yi, a gaskiya kwamitin unguwarmu suna ba da gudunmawa yadda ya kamata, mu ma muna ba su haɗin kai yadda ya kamata. Allah ya mana jagoranci. Saƙon Muhammad Ahmad kuwa faɗi yake yi, muna jin daɗin sasantawa da suke yi tare da mu da al'umma. Abdullahi Isa Gorko kuwa cewa yake yi, tabbas muna jin daɗin yadda tsarin kwamitin unguwarmu yake yi, musamman ɓangaren masu ƙwacen waya da kuma shiga gidajen mutane cikin dare da wasu ɓata gari suke yi. Iyakar abin da ya sawwaka kenan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ra'ayoyin wasu mutanen da kuma ma na shafinmu na Facebook Dala FM Kano. Da fatan al'umma za su ci gaba da bawa 'yan sintiri cikakken haɗin kai domin samun nasarar ayyukansu. Maryam Muhammad Usman ɗauke da rahoto ta cikin shirin wannan rayuwar da ya gudana a jiya Litinin.
Eh, mata da maza kowa ya gyara.
To kai ma baba dai ka gyara, ana gabatar da shiri kai tsaye.
Na'am.
Duk da na ga dai sai a hankali dai ka gyara dai ko akai ka teburin Masu horo da horarwa.
Gaskiya ne. Masu gyara?
To ka ji ra'ayin wato masu sauraron mu a cikin gari da kuma irin yadda suke yaba wasu 'yan kwamiti da irin abubuwan da suke, har ma mutanen mu na Facebook ka san ba ma barin su a baya.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Mukan wallafa wannan shiri idan an gama, mukan zuwa mu faɗi abin da za mu tattauna kuma mu ji ra'ayin tunda su ma suna biye da mu.
Mu ji ra'ayinsu su ma. Kwarai kam.
To.
Ina ji wani yana bayanin cewa yanzu ɗan sace-sacen tumakan nan duk sun yi sauƙi sosai.
Wallahi to ai yanzu misali da ba a haɗa an gyara ba fa. Da ba haɗa mutane ga baki ɗaya an ce a zo a haɗin.
Gaskiya. 'Yan kajin ka an ka saki sai ka nan da Eh mana.
Duka. Komai fa zama ya abin sata. To yanzu ko gini kake ka dan fara gini Tijjani, in ba a zagayewa ana dan kula da shi. Dan yashi sai kaga an kwashe.
Sosai kam. Kwarai da gaske.
Yan duwatsun nan in an kawo kwashe su.
Irin 'yan tagogin nan ma kada ka saka.
Tagogi. Kwanaki can haka wani fa yaro in gaya maka, wallahi tallahi garin zuwa a can unguwar Rijiyar Zaki. An sa ƙofofi, wallahi Tijjani ya je kwashe ƙofofin nan tas. Ya kasan shi tsautsayi ba yadda baya yi. Ya zo kan ƙofofin taga na window. Wallahi tallahi in gaya maka yana cikin ɓanɓarowa kawai sai santsi ya Wallahi ya kwashe shi, wallahi daga sama ya faɗo.
Ya kwashe shi. Subhanallah.
Wallahi na faɗuwa ya karye a cinye, karaya biyar a cinya. Aka zo aka tarar da shi ga kayan ya haɗa, amma kuma Allah ya jarabce shi ya kasa tashi.
Subhanallah.
Kuma abin da zai baka mamaki, wallahi tafiyayya ya kamata mutanen unguwa su riƙa sa ido akan unguwarsu.
Tashin hankali.
Tafiyayya ya fa ba fa unguwa yake ba fa.
Ba daga nan Eh.
Kawai ya daɗe yana tama unguwa, kawai tafiyayya ya kawai ya zo ya auna kayansa, kuma shi kaɗai ransa ya zo.
Ya auna.
Irin shi zaka ga ana ba ana kai wa wasu masu su ma suna na yan kasuwa tsaye wanda ba sa jin tsoron Allah, sai a kawo kaya na miliyoyin kuɗaɗe na sata, su kuma sai su zo su yi kawai su ɗauki.
Na miliyoyi, sai su yanki yan dubu kaɗan.
Shi sa yawanci kaga ko hukuma ta samu wa'annan ba ta musu da sauƙi.
Dama, Ai su ne manyan Su ne masu wannan ɗin dama me ake cewa masu siya kaɗan kuma su je su siyar da girma.
Tunda su ne barayin zaune. To yanzu kana kallon to irin wannan, saboda Allah da Annabi, idan ba irin waɗannan masu taimaka irin yan kwamiti ɗin nan, yaro ya tsallako daga unguwarsu ya yo tafiya mai nisa, ya zo wata unguwar, ya zo yana ɓallewa mutane kaya. Kuma yanzu wannan sai ka je ka kai ƙara gidansa ko gidan babarsa, ko a je neman sa gidan babarsa.
gidansu.
Ka ji babarsa ta ɓoye shi, ta ce ba ta so.
Sai ta ɓoye shi.
Iyaye mata, dan Allah dan Annabi mu ji tsoron Allah. Mu rinka kula da tarbiyya. Idan kina son ki wa ɗanki tarbiyya, ki yi masa, in ɓoye shi ke so ki ba ɓoye ko ma me ke saki ɗanki duk inda zai je in ki masa tarbiyya mai kyau.
Kwarai da gaske.
Duk da wasu iyayen suna ƙoƙari, ya kamata mu yi magana da wanda suke ƙoƙari da wanda ba sa ƙoƙari.
Na ne.
Magana ta gaskiya, wasu suna ƙoƙari akan 'ya'yansu, akan samun jarabta wani lokaci, amma in ana magana irin haka yawanci dole mu yi magana, tunda magana muke ta gyara.
Ƙoƙari. Musamman matan ma. Haka ne.
Dole mu yi magana akan su gyara.
Haka ne.
Akan su ga cewa duk abin da ya kamata a ce 'ya'yan nan nasu za su je su janyo musu magana.
Ko wani gudunmawa na bawa 'yan kwamiti ko na abu, ya kamata iyaye su dinka yi kowane ɓangaren.
Sosai kan.
Idan ana yi kaga za a samu daidaito.
Eh, su ma iyaye mazan ma su ma Asma'u ya kamata su ma za ki ga wasu matan, za ki ga kuma su ne masu dadircewa din a gurin 'ya'yan nasu, amma su kuma iyayen Eh, mazan kuma sun naɗa hannu, babu ruwansu.
Na. Sun naɗa hannu.
Me ku babu ruwansu? Soyayya ta riga ta sa ba sa ganin laifin 'ya'yan. To a wannan lokacin aka zo aka sami irin wannan, sai ta kai ta kawo ma uwa ita ce ma abin cin mutunci ga uba, saboda za ta ce ya matsa ta matsa wa ɗansa da wani abin. Kuma 'ya'yan za ga fa ku kuka haife su fa gaba ɗaya, ma haɗa hannu da me ake cewa ne gaba ɗaya, ƙarfe A zo a samu a kai ga tudun mun tsira.
Da ƙarfe. To Allah ya kai mutu da mun tsira. Ma sauraro za ku iya kiran makai tsaye kuma mu ba ku dama domin shigowa shirin ku yi faɗi bayanan da ke ganin cewa idan an haɗu gaba ɗayan za a gyara. Layin maza 08090420885, sai layin mata 08066200885. Hello, salamu alaikum.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
To Hajiya Sama'u tare da Baba Tijjani na ku fata alkhairi.
Baba matashi?
Eh, ai da matashin zan ce kuma abin
Baba matashi ba?
Gaskiya ne. A na ji batu da kuka ɗauko tun jiya, a manyan baki guda biyu suka zo kenan aka tattauna, don gaskiya a mukan ji sukan ba da gudunmawa a kowane lokaci, musamman ma dai shi kinnaka baka san na gida ba. A na sha jin gaskiya rahotanni a cikin shirin ku na rahotanni daga yan zazu. A Tijjani Adamu yana yawan kawo rahoto, kin ga wannan gaskiya babban nasara ce. Amma gaskiya akwai wani ƙalubale guda ɗaya wanda iyayenmu suke gaskiya suna nuna mana soyayya fiye da kima. Me yasa na faɗa haka? Sai kiga yaro yayi laifi, sannan kuma an zo kama shi, iyayensa sun ɓoye shi, ko kuma bayan an kama shi an yanke masa hukunci ma, sai kiga daga baya kawai kin ga mutum ya fito ina yawo a cikin gari. Kin ga wannan gaskiya kamar ƙalubale ne ga iyayenmu. Su ma'aikata sun yi iya bakin ƙoƙarin su sun kama mutum, amma kuma idan mutum a aka kashe inda ya dace, sai kiga mutum daga baya ya dawo gari na yawo. Shi zai ga cewa ma a yau a mafi akasari mutum yana tsoron ya je ya kai rahoto. To gaskiya dai ya kamata iyayen mu sani idan suna goyon bayan mu suna raye, idan kuma suka rasu ba waye zai goyi bayan mu? Kin ga babu, tunda an riga an gurɓata maka rayuwa. Ya gaskiya ya kamata da iyayen mu su rinka sanin abin da ya kamata, mu ma kuma din da muke laifin ya kamata mu rinka sanin abin da ya kamata. A saboda shi gaskiya wani kunnen kashi ne da shi, amma kuma daga lokacin da ya rasa iyayen sai ga mutum ya ga da na sani.
Haka.
Fatan mu dai Ubangiji Allah ya sa mu ji mu gyara.
Na'am.
Abdullahi Taruku, tashi lafiya.
To Abdullahi Tawaru, muna godiya sosai da ka warware
Ana abubuwa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam Hajjaju, muna tare da ke.
An tashi lafiya, ya gida?
Allah alhamdulillah.
Ya gida?
Gida alhamdulillah, muna tare da ke, muna jin ke.
Ya ƙoƙari, ya ƙoƙari.
Ƙoƙari muna nan muna yi.
To Allah taimaka.
Amin.
Allah barka, ina ta kiran ku, ina ta kiran ku, ban taɓa samun ku ba sai yau.
To alhamdulillah.
Haka ne.
Muna godiya Allah.
Wata gudunmawa ya ta bamu.
Wace gudunmawa to zaki bamu? Kina ji?
Shirya mana zuri'a.
Amin amin. To amin.
Allah.
Ita wannan dai wato ita ma fatan alheri ce mana.
Sabuwar ɗaliba ce. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Hajiya Asma'u, barka da wannan lokaci.
Barka dai.
To alhamdulillah, kina magana da Usman Rigafa.
To Usman Rigafa da muna
To, da na'am.
Wannan shi ne haka Hajiya Asma'u, suna wayar da kan al'umma take ga wasu abubuwan.
Kaɗan ɗaga muryarka, kaɗan ɗaga muryarka.
Yawa. Na saurara kan.
Eh, muna jin ka. To,
To layin ya
layin ya riga ya wannan ba.
Bari mu je layi na gaba.
Na gaba, na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To bari mu je nan.
Na'am.
Tunda na ga layin na gurin naka sai a hankali. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
Barka dai, da wa muke tare?
An sa miki ne daga tudun daga ɗan kani.
To muna jin ka, ga ka a shirin wannan rayuwa.
Ya ne a jama'a ku ai ban taɓa samun ku ba sai yanzu.
Kai ma sabon ɗalibi ne kenan na shigowa.
Daga tudun wadan ɗan Kadewa.
A'a, to masha Allah.
Na'am. Sannu da zuwa.
Wallahi kullum ina ta so na shigo shirin saboda kuna ba mu gudunmawa sosai da sosai.
Na'am.
Alhamdulillah.
Kuma muna godiya, Allah ba ku ikon ƙara gabatar da mu.
Amin, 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 amin.
Allah ya taimaka. Allah ya ba da jagora.
Amin. To a gaishe da mutanen Tudun Wada da Doguwa.
Tudun Wada da Doguwa.
To Allah ya yarda.
Gaskiya ne, ka san muna da masu sauraro da yawa a wannan yankin.
Sai kan.
Eh, muna godiya sosai.
Daga nan har tsallaken zuwa Jos ba duk ana jin mu.
Ƙwarai kuwa.
Salamu alaikum.
Yes, kwata.
Wa alaikum salam.
To, da wa muke tare?
Da na rediyo ne?
Ƙwarai kwata kwata.
Insha Allah, amma ki kashe rediyon ki.
Wurin dutsawa.
Dalan ce, amma ki kashe rediyon ki.
To. Muna tare da shirin wannan rayuwa.
Gaskiya ne.
To Allah ya taimaka.
Amin amin. Kin ji abin da muke tattaunawa?
Eh, ina ji kuna bayani akan yara da suke yin halaye marasa kyautawa.
Kuma ku iyaye mata an ce ku ne ku ba kwa san laifin ƴaƴanku, me shawara ki ga iyaye mata?
Gaskiya ya kamata iyaye mata mu jajirce akan ƴaƴanmu akan tarbiyya ta musulunci kamar ina Ubangiji subhanahu wataala ya umarce mu da yi.
Haka.
Saboda 'ya'ya amana ne, Allah zai tambaye ba na gobe kiyama akan kiwon da Allah ya ba mu.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ka shirya mana zuri'a shirin addinin musulunci.
Amin amin.
Iyayen kuma Allah ya sa mu gane gaskiya, ya ba mu ikon aiki da ta albarkacin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin, muna godiya.
Amin amin amin.
Ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya sosai.
To
Hajiya Asma'u Baby Nice, a gaida wannan yarinya, ya take da suna?
Safna?
Safana ku.
Me mana shirin nan.
Safana?
Ina sauraron ta.
Ba ai safa.
Safna Baby Nice, a gaishe ta, muna mun gode.
To shi kenan.
Masha Allah, muna godiya.
Hello, salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Na'am.
Barkan ku da aiki.
Barka dai, da wa muke tare?
Kina magana da Salisu Sha'ibu daga nan Tudun Rubu'i. Kurna.
To masha Allah.
Tudun Rabaɗi, rabarbaɗi ne kenan a nan.
Gaskiya ne, kusa da gidan biredin Jikoyu.
Gaskiya ne.
Gaskiya. Wani shiri da kuke gaskiya na mun ji daɗin sa sosai 100%.
Na'am.
Kafin mu jura
Na'am.
Hello.
Ya kamata a ce su dinga haƙuri. An aka ce ɗan su ya laifi an kama shi. Su dinga yin haƙuri, hukuma ta aiki a kansa.
Na'am.
Kuma ba daga a ce daga lokacin da hukuma aka ce za ta yi aiki a kan ɗanka ba, kamar an je an rufe shi kamar an bayar da sati 2 haka kai.
To Mutanen Tudun Rabaɗi.
Mutanen Tudun Eh, kin san na Ai kin san na taɓa zuwa Tudun Rubuɗin.
Ko sun hau kan tudu ne? Sai tudu ne ke?
Sai Eh, akwai ɗan tudu a gurin, Asma'u. Kin san wani abu guda ɗaya da na je suka ga baƙon fuska ake cewa?
Eh.
Carab sai aka riƙe ni.
To.
Aka zo aka yi wani za a ja ni wani lungu.
Ga ka dogo.
Ga an dogo.
Allah sa ba baƙaƙen kayan nan ka saka ba.
Allah ya taimaka Sai ga komanda.
Sai a ƙara shiga.
Ana zuwa kawai da yana gani na sai ce kai, yana kallo na sai ce ku sake shi.
Ko kai gashi kana kama da mafarauci. Anya ba ga wasan kura da aka irin nada.
Ko kin san dama
Ga ba dariya nan ba kake ba, faɗe rai kake. Musamman kuma an ka buɗe bolin wan kai magana da ka buɗe
A bolin ai da suka cafke na zama ai bolin wannan har bolin ne. Yana gani na ce to ai wannan mutumin kirki ne, sai na ce to na gode Allah.
In ka buɗe bolo ai rikici ka ga yaran su suna firgita. An diga karanta musu la haula.
Ko ayatul kursi.
Wa alaikum salam.
Hajiya Baby Nice, barkan ku da warhaka.
Barka dai.
To kai daidai kuna tare da Tina Baboro, wani progress daga nan garin Kumo, karamar hukumar Akko, jihar Gombe.
Ah, to
Tun daga Gombe kenan, mutanen Gombe an shigo, barka.
Ba ɗiban fari.
Kwana biyu dai ban shigo ba, ina gara ma shiga, ina gara kusan shekara kamar da shirin.
Gaskiya ne, ga yau ka shigo ba, ga ƴar garin ku can ma tana sauraron mu, Aisha.
Eh, to ina daga mata hannu.
Gaskiya ne, ita tana nan Kano a Mariri.
Ok, ya to a gaishe ni da ita.
To tana jin ka.
Lallai na ji kun ɗauko masu kuɗi mai kyau.
Na'am.
Yanzu abin da yake faruwa a yawanci yanzu kenan. Eh, Hajiya Baby Nice.
Na'am.
Yanzu kwanan na akwai wani yaro ya yi ɗauki mashin, ya ɗauki waya, aka kama shi, aka je aka kai shi kursin, ya ƙarfe shi. Ita uwar ita je ta fito da shi. Za ta fito da shi yanzu hakan nan mashin sai hawo mashin ta zaga yana ta wai ya nuna gashi nan dai ya dawo bai jima ba.
Yana zaga gari.
Yana zaga gari sai ya ba mutane haushi, gashi nan dai ya dawo.
Irin gani nan sai
Kamo an masa kamo ya kai kamo 5. Ana ɗauko shi, uwar tana ɗauko shi.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To an zo an kama shi ba aka zo ana da kama shi. Yayan ya je ɗauko yaro ya fito da shi ya ba polisa.
To.
Uwar wai ta ji haushin yayan da ya kama shi ne ga polisa. Haushi da ringa jiwa yayan.
Ka gani?
Kaga to yanzu ina za a samu.
Inda iyaye sun ba su guduma wajen lalata yara, don yaro ka nuna masa irin wannan to bari bari abin da yake yi ba.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu yawanci abin da yake faruwa ke ne ba kuma cikin matasan da muka haɗa. In dai wannan yaran masu aikata wannan abu suna aikata to duk gida gida muke bi a kama yaran. A kan tafi hannun hukuma.
Kuma a can Gomban kuna da irin kwamitoci ɗin nan kenan.
Eh, kuma je shi wannan anguwa kawai, manyan anguwa da matasa haka na kaɗa kawai. Da yaran sun fara irin dan tare-tare da dan irin kallon kan wucewa ba su ma.
Kalara ke.
Da muka ga abun zai ɓaci ba sai aka haɗa aka fito. Duk gida an san gidan yaran. Aka bi gida gida ana kama su ana kai su aka miƙa su kuma, amma yanzu da ikon Allah da abun ya yi sauƙi.
To masha Allah.
Wai na ce wai a nan Gombe ɗin ma kuma kuna samun matsaloli na kwacen wayoyi haka?
A ana fama da kifi da makanan kadan gaskiya.
Ka ce abin ya zama ruwan dare kenan.
Wannan ai ya zama ruwan dare ne ai ko ina yanzu.
To Allah ya takaita.
Faɗan daba fa.
Eh, faɗan daba shi ma ana yi, ai za a zo a cewa ya zo shara.
Shara kuma?
Wannan ya je taɓa wannan, to wannan ma su zo wannan anguwa, duk wanda suka samu in akuya ne in ne ko waye ne ko komin girman ka.
Wato me yalo mai ɗata kenan.
Subhanallah.
Wallahi wallahi akwai kwanaki sun zo ba samu kowa, suka samu wata akuyar ciki suka raba ta biyu.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko me suka samu a wannan layin da ba za a bar shi ba.
Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi da mafita.
Amin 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 amin. Allah kawo mana sauƙi, Allah kawo mana ƙarshe wannan abu. Ina kira ga iyaye don Allah a ringa jan yara. Kada a ringa nuna musu so sosai. Duk abin da suka aikata nuna musu aikata fa.
Haka ne.
To amma in kin nuna musu so kuma fa gaskiya za a wahala ne.
To Allah ya
Kin nuna musu so ke zai fara ba kuka.
Allah Gaskiya ne.
ba ciwon kai ba.
To muna godiya mutanen Gombawa.
Ina muku fata alkhairi.
Mun gode sosai. To mun gode sosai mutane daga Gombe. Ta rana ita Aisha wai ta ce wai ita bata taba ganin wai namiji da sallar gurasa ba sai a Kano. Wurin da ta fito ta zo ka ta shigo da ta a can Mariri take da aka ɗauko ta daga Gombe sai aka dire ta ana.
Sai tana a tasha kenan.
Eh, a tasha lokacin azumi ta je siyayya azumi ta shigo cikin gari ko ta ga maza da gurasa.
Sai abin ya bata
Ko ta wata sai ta kira maman su bai ga
A can kin san ai ba in kamar zuma Eh, rogo.
rogo rogo kai rogo. Rogo.
Okay, rogo ne.
Rogo eh.
Ga gujiya
rogo maza mata ne suke sai da a can, amma anan sai ta ga
neman na kai.
Sai ta ai kanan kenan ko da me ka zo
an fi ka ba.
Allah ya samu.
Amin amin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin.
Asma'u da abokan aiki, Maryam Baita Wudil ke a kan layi.
To Maryam Baita Wudil, ga ki a cikin shirin wannan rayuwa.
Kuka fara wannan shiri nake bibiyar ku, kuma mu ma a nan gaskiya muna fama da waɗannan matsaloli sosai da sosai wani.
To laifin daga ina ke fitowa, daga nan iyaye mazan ne ko kuma matan?
Dan wallahi na akwai matar da na sani ɗanta ya yi laifin irin ɗan bidigan ɗin nan sun biyo shi za su kama shi. Amma ta ce wallahi
ba za a kama mata ɗa ba.
Ya ɗa ba, wai haka kamar an shi ne, kaga haka kamar ta ba shi ƙwarin gwiwa nan gaba idan ya je ya yi idan ya da kaga za ta iya tare mai, kaga wannan ƙalubale ne akan iyaye mata.
Gaskiya ne.
Ya fi ya kan wannan abun wallahi ba ta ya fi ta wani wuri. Da fatan da Allah ya shirya mana matasan mu maza da mata ya ku za su ga biyan bai da wuri.
Amin. To Maryam Baita Wudil muna godiya. A kin ji ita ma Asma'u magana da kika yi na game da zancen.
Eh, ƙwarai, zancen wancan masu koya ba. Na'am.
Eh, muku fata alkhairi.
To muna godiya sosai.
To kuna tare da Bashir mai kawai jifan shi a maji daɗin yan goma na jihar Kano.
To
biya mana kawai yaushe aka zo ka biya mana kawai
nan da alarin nan da mu samu.
Ranar taron zaure.
To masha Allah.
To gaskiya na ji abin da ake tattauna da gaskiya ni kai na yanzu wallahi kafin na fito daga gida abun ma da shi ma na fara ma tashi ma irin wayannan abubuwan da yake faruwa, kuma gaskiya ne ni dai nake kamar laifin iyaye ne, dan lokacin da nake wa yaron fada ma ita kanta ma mahaifiyar ma ba ta so ake yi wa ɗanta fada dangane da irin wannan abubuwan. A gaskiya irin wayannan maudu'ai da ake kawo gaskiya yana faɗaɗa abu, kuma ana faɗakar da iyaye dangane da irin wayannan abubuwan. Sannan daga ƙarshe dan Allah muna saƙon ta'aziyya ga 'yar uwa kuma 'yar gwagwarmaya wacce ita ma take a media ɗin nan.
Ainihin Abubakar Adam sakamakon jiya mahaifiyar ka ta rasu, da fatan za ku tashi lafiya.
Allah ya gafarta.
Allah ya ji kan al'umma.
To Allah ya gafarta mata, ya ji kan musulmi baki ɗaya.
Amin.
Ina ga Tijjani, duba da yanayin lokaci, ɗazu kayi wata magana.
Na'am.
Ya kamata iyaye mata gaskiya mu ji tsoron Allah kuma mu nutsu sosai. Ba wai an ce kar ka so ɗanka ba, ba kuma an ce wai ka ƙi ɗanka ba. Ka yi baina baina.
Haka ne.
Eh, ka nuna idan ɗanka yi laifi ko yi wani abin, ka nuna mishi cewa fa wannan abin da ya abu ne ba daidai ba, ka goyi bayansa, domin ka goyi bayansa ƙarshe akan ka abin zai Ya kamata iyaye mata a kula, kuma za mu ji ra'ayin iyaye mata, me yasa suke suke wannan soyayyar har ba sa so 'ya'yansu in sun yi laifi su ɓoye su a ƙarƙashin gado.
Gaskiya ne. Wannan Gaskiya ne.
Su ɓoye su. Akwai wanda ma aka ce an ɓoye shi a cikin robar ruwa, 'yan sanda sun zo neman sa, aka kele aka Wani gurin nan ne aka kele da ruwan aka zira shi a ciki, kuma ƙarshe ƙanin ƙaramin ƙanin sai ya ce ai yayansa yana ciki.
An nemi an rasa.
Haka aka fita, uwan abin kunya, an je neman yaron kuma abu ya fasa wani yaron unguwa kai. Aka je neman sa ta irin ƙatuwar roba nan da ake zuba ruwa.
Ake zuba ruwa.
Suka kwashe ruwan cikin rabi suka
Aka zuba shi. Ba za a taɓa kawo ba.
Aka zai kawo roba ruwa. Ai ko yaron ƙarami ɗan yace, "Yayan mu kuke nema?
Yace Shikenan.
Yana cikin nan." Ana aka buɗe uwa suka ce kika ce baya nan.
In ni ne ma jami'in da aka turo ai kyauta sai ne masa.
Ya kalle ta irin kallon nan ana kallon uwan nan, yace na kalli uwan nan, yace kai, Allah dai sa.
Amin, amin.
Allah ya sa mu dace. Ma sauraro, iyakacin abin da zamu iya kawo muku kenan, duba da yanayin lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuban harshe ne, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu, addinin da muke a faɗin duniya.
Amin, amin.
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Amin.
Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu.
Amin, amin.
Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin iska, sharrin harshe, sharrin bamu ji ba bamu gani ba.
Amin, amin. Amin.
Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba.
Amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya.
Amin, amin.
A madadin abokanan aiki da muka kasance da su da ke tare da mu da ke ɗawainiya ganin shirin ya inganta, musamman jagoran shirin Ahmad Garzali Yakubu, har ma da kai ɗan matashin baba.
Amin.
Da kuma ɗan matashi Hamisu Musa Siri da ya sada mu da ku, da ma wakiliyar mu Maryam Muhammad Usman, da ma Khadija Rabi Indabawa. Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mu ta lafiya.
Wannan rayuwa fa za mu gane yaya tafiyar take ciki ne. To ka kamo dalabi.